Mu kuma da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Maganganu, wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Click TV. To, a wannan mako ma mun kawo ziyara kan titin Liyafa da yake nan cikin birnin Katsina, kuma za mu tambayi ra'ayoyin mutane akan wannan zaɓe mai gabatowa. A ga zaɓe yana karatowa, kana ganin cewa za ka yi zaɓe?
A gaskiya ba zan yi zaɓe ba.
Eh, zan yi zaɓe, amma zan canja jam'iyya.
Eh, gaskiya a shugaban ƙasa dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zan zaɓa ɗan takarar shugaban ƙasa ta.
Na yi APC kuma na yi PDP, to amma dai yanzu ina tunanin ya kamata in ɗan canza jam'iyya in koma ko NNPP.
Me yasa ba za ka yi ba?
Saboda rashin yanayin tsaro.
Me yasa yanayin tsaro zai hana ka zaɓe?
Ai ko an yi zaɓen, mutanen ba su kawo wannan tsaro yadda ya kamata gaskiya.
To, me yasa za ka yi?
Saboda kawai jam'iyyar tamun ta kwanta mu, kuma ina tunanin cewa za su yi adalci kamar yadda muke tsammani su ma wa'incan sun ɗan kwatanta.
Ka ce ka yi PDP, ka yi APC, me yasa za ka bar su?
So kin san ita siyasa ra'ayi ce, sannan kuma an ce wai wanda aka mara ya hankali ya fi wanda aka haifa da shi.
PDP ko APC suka mare ka?
Kowace mata ma.
Da ai APC kake ko PDP ko wace jam'iyya?
APC.
To, yanzu wace za ka koma?
SDP.
Wa yake takara a SDP?
Ibrahim Talba.
Masu kallon mu, a nan kuma muka kawo muku ƙarshen shirin namu na Maganganu, wanda muka zo a nan kan titin Liyafa, kuma sannan muka ji ra'ayoyin mutane akan waɗanda za su zaɓa. Suna na Rukayya Aliyu Jibiya da na gabatar muku da wannan shiri, kuma ku ci gaba da kasancewa da tashar Click TV.